نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna ƙara yi wa Allah maɗaukakin sarki godiya, mahaliccin kowa da komai, wanda cikin ikonsa da ƙaddarawarsa ya dawo don wannan dare na Laraba, daren da muke karanta littafin Al-Muwatta, littafin da Imamu Malik, Imamul Madina, Imamu Daril Hijra, ya rubuta da hannunsa a zamanin rayuwarsa, kuma littafi irinsa na farko a tsarin littafan addinin Musulunci a duniya. Muna wannan karatu a masallacin Juma'ar Izala na ɗaya da ke birnin Gombe a jihar Gombe a ƙasarmu Najeriya. Kuma muna ƙara addu'a ga mu'assisi na wannan alkhairi, a Shehu Ismail Idris, da sauran malaman sunna da suka gabata bayan sun yi wa musulunci aiki gaba ɗayansu. Allah ya yafe musu kurakuransu, Allah ya ba su ladan ayyukansu, ya sa makomarmu gaba ɗaya aljanna. Jagoran wannan aiki a Shehu Muhammad Sani Yahya Jingir, bakin rai bakin fama. Allah taimaki malam, ya taimaki mataimakansa masu wa'azi da koyarwa da limanci da jan baki, alarammomi da sauran kowa da kowa. Jagoran idara a Sheikh Abdul Nasir Abdulmuhi ko Abdul Nasir Abdulmuhi, Allah ya taimake shi, ya taimaki dukkan mataimakansa. A Sheikh Alhaji Isa Waziri Muhammad Gombe, Allah taimake shi, ya taimaki dukkan mataimakansa da sakatarori, kwamitoci masu taimaka wannan aiki, kwamiti daban-daban. Allah ya yi mana albarka. Mu da muke zama mu saurari wannan karatu kuma akan yi tambayoyi, Allah ya yi mana albarka. Abinda muka tambaya, Allah ya ba mu ikon amsa daidai. Abinda muka amsa, Allah ya ba mu ikon aiki da abinda muka ji. Allah ya sanar da mu abinda ba mu sani ba. Abinda muka sani, Allah ya ba mu ikon aiki da shi bisa dacewa da sunna. Kamar yadda kullum Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa cewa Allah ya ƙara masa wani abu na rayuwa ba sai ilimi. Wa qul rabbi zidni ilma, kuma ka ce Allah ya ƙara min ilimi. Kai ma ka riƙa faɗa ilimi nafi'i. Allahumma inni as'aluka ilman nafi'an wa rizqan wasi'a wa lisanan dhakira. Wa fi riwaya: Allahumma inni as'aluka ilman nafi'an wa rizqan wasi'an wa shifa'an min kulli da'. In an sha ruwan Zamzam ana so a yi wannan addu'ar. Allah ya karɓa mana. Yau muna nawa? 24 ga watan Rajab, 1444 bayan hijira, daidai da 15 ga watan 2, 2023, kamar yadda ake kaddara haihuwar Annabi Isa ɗan mana alaihi massalatu wassalam. Ta muna cikin babi na musaqat. الشرط في الرقيق في المساقات, شرطي na bayi ko bawa a cikin shingen da ake shayarwa. Mai shingen, bayan shuke-shuke da yake da su, yana da dabbobi, yana da bayi, duk a wurin suke. Kuna ji?
To shin idan an zo, wanne tsari za a yi? Bayin nan za su riƙa taya shi aiki ne, ko kuwa zai riƙa lura da su ne su ma? Idan za su taya shi aiki ne, wannan amfanin ɗan ƙwadago kenan ko mai yin musaƙat. Idan kuma zai riƙa lura da su ne, kar bawa kaza ya gudu, kar bawa kaza ya yi kaza, kar wani ya doki wani, kar wani ya zalunci wani, aiki ya ƙaru akan mai musaƙa. Haka ne? To wanne ne? Bari mu gani. قال يحيى: قال مالك: إن أحسن ما سمع في عمال الرقيق في المساقات يشترطهم المساقة على صاحب الأصل، إنه لا بأس بذلك لأنهم عمال المال. Imam Malik rahimahullahu ta'ala ya ji abubuwa da yawa a wurin malaman Madina, malamansa, kuma duk abin da ya ji ɗin duk mai kyau ne. Duk abin da ya ji mai kyau ne. Kuna ji jama'a? A ciki sai ya samu wanda ya fi kyau, domin ismu tafdil ana kawo shi ne idan an samu abu biyu da suka haɗa sifa ɗaya, amma ɗayan sai ya fi ɗaya, bayan duk siffofin suna da su, sai ɗaya siffarsa ta fi ta ɗayan. To nan ake amfani da ismu tafdil. Na ce fulanun alimun wa fulanun aidan alimun, walakinahu a'lamu min al-awwali. Kaga kowa malami ne ko? To haka za ka ce hada tawilun wa ghayruhu tawilun, walakin tulahu atwal min al-awwal. Jama'a mun gane? Ismu tafdil kenan. Ana yin sa da ma'aunin af'al, af'ala. Imam Malik rahimahullahu ta'ala ya ji abubuwa da yawa akan wannan hukunci daga malaman Madina, amma abin da ya fi kyau a ciki shine wurin musaqat yashtariduhum al-asaqi, shi mai shayarwa ya sharɗanta cewa bayin nan da suke cikin shinge da dabbobi ala sahibil asli, suna kan hukuncin mai shingen. Ma'ana ba za a ƙara, wato za a ƙara wa mai shinge komai ba, ba za a ƙara masa ba, ba za a ƙara wa mai aiki komai ba. La ba'asa bi zalika li'annahum ummalul mali, ai bayi ma'aikatan dukiyar ne, haka ne, su bayi dukiya ne kuma ma'aikatan dukiya ne. Fahim bi manzilatil mali, su ma matsayinsu matsayin wannan shingen, almal alha'ido.
La manfa'ata fihim lidakhil, ai babu wata amfani a wurinsu da mai aiki zai samu su bai, illa annahu, face shi, takhifu anhum bihimul ma'una, takhifu anhu me al-ma'una bihim, samun bayi a cikin shinge zai sauƙaƙa wa mai aiki ɗawainiya. Zan je ce ku cire mun wancan, ku ɗauki wancan ku kai can. Ɗawainiyar mai aiki za ta ragu ko ba za ta ragu ba? Wa in lam yakunu fil mali, in ba su kasance a cikin wannan shinge ba, almalu alha'iqu, a riƙe shi da kyau. Idan ba sa wannan shinge, ishtaddat ma'unatuhu, ɗawainiyarsa za ta yi tsanani. Haka ne ko ba ka? Wa inna ma zalika, kwatankwacin kasancewar bayi a cikin shinge, bi manzilatil musaqati fil aini, kaman shayar da gona ne a marmaro. Gonar da za a shayar akwai marmaro. Marmaro shine idan ruwa yana fitowa kullum, babu wahalar da za ka yi masa kafin ya fito. Wannan buhi da kuma raƙuma da suke ɗebo, annabu asluhu, raƙuman da suke ɗaukar ruwa, su ɗauko daga wani wuri su kai wani wuri, shi da ake cewa su ɗauko a yayyafa wa shuka, su ɗauko a yayyafa wa shuka. Akwai bambanci a nan wurin wanda ya karɓi musaƙat da marmaro zai taɓullo da ruwa an ataba, wataƙila ma an riga an shimfiɗa masa hanyar da ruwan zai bi. Marmaro yana fitowa yana bin hanya, a buɗe can, in can ya cika a buɗe, kamar yadda ake aikin lambu, idan can ya cika a buɗe, in can ya cika a buɗe. Akwai sauƙi fiye da za a ɗebo ruwa daga wani wuri mai nisa a zo ana yayyafawa shuka ana bayi. Akwai bambanci jama'a ko babu? To sai ce walan tajida ahadan, kai ne karatu ba za ka samu kowa ba yusaqa fi ardaini, da zai yi shayarwa a ƙasa biyu daban-daban, sawa'in fil asli, ya zama daidai kake amfani da su, ƙasar mai yanayi biyu kuma a ce ka shayar da su iri ɗaya, ko ce lada iri ɗaya, za ka samu mai yin haka? Sai dai idan ya rasa aikin yi, ya matsu, ko ba ka ba? Kamar yadda wasu suke yarda su sai da 10,000 su 9,000, ko ba a yi a yau a Najeriya? Ta shin halal ne ko haram? Malamai suka ce kai da za ka ba da sabo a baka tsoho, yaya za ka yi ka kashe tsohon? Ya ce ai na san hanya. To idan kuɗin iri ɗaya ne, darajarsu ɗaya a hukuma, darajarsu ɗaya a gun masu sai da kaya, to idan kai masa ragi ka cuce shi, cuta kuma haramce. Jama'a, haka ne ko ba haka ba ne? Kamar mai ba da canjin 10,000 ne, ba da canjin 10,000 don Allah ce ka canjin na nima ina so, sai dai za ka yadda ka karɓi 9,000, to ka cuce shi. Jama'a mun gane? Ana ta yi saboda akwai samu a ciki, kuma komai fatawar mai fatawa in faɗa maka da wuya wasu su daina, saboda me? Akwai samun kuɗi.
Amma kuma ba a sani ba, ba zai albarka ba. Wal manfa'ati ihdahuma bi ainin, amfanin ɗaya gonar da marmaro. Wafinatin, mai dogewa, da'imatin, al'ainu ad-da'ima. Marmaro yana fitowa kullum, shi yasa ake cewa khairul mali, khairul mali al'ainu aljariya lil'ainin na'ima. Khairul mali al'ainu aljariya lil'ainin na'ima. Mafificiyar dukiya ita ce marmaro da yake gudana ga ido mai barci. Marmaro mai gudana ga ido mai barci, kamar yaya? Eh, ya yi bayani ko? Kana kwance kana barci, harkokin dukiyarka yana ta gudana har gari ya waye, yana ta shiga, yana ta shiga, yana ta shiga. Khairul mali ainun jariya, marmaro, ainun na'ima, ido. Eh, suna yi kai ana kwance yana ta karuwa, shine khairul mali. Ba dukiyar da in ka tsaya karuwarta ya tsaya, in kana barci karuwarta ta tsaya. Kun gane jama'a? Ainin wafina gharizatin, kuma mai fitowa bil ghazara, mamako mamako, wabil. Eh, wal ukhra, amma ɗaya marmarin bi nadhin, ko ɗaya gonar ana shayar da ita da yayyafi, ala shay'in wahidin, a ce abu ɗaya za a yi lada da su, ga wancan, ga wancan, ga bambanci. Kun gane jama'a? Mu'unatul aini, ɗawainiyar marmaro, wa shiddati mu'unatul nadhi, da kuma tsananin ɗawainiyar yayyafi, ba ɗaya ba ko ɗaya ne. Ƙala Imamu Malik rahimahullahu ta'ala ya ce, wa ala zalika al'amru indana, a wurinmu a Madina ya halatta a yi haka, amma idan mai gonar shi ya sharɗanta ba laifi ba, ba za a yadda ba. Amma idan mai aikin shi ya sharɗanta, to ya halatta. Eh, tun da shi yadda, mai aikin shi ya yadda. Qal Imam Malik rahimahullahu ta'ala ya ce, wal wafinatu athabitu, tabbaci athabitu ma'uha, marmaran da ruwansa yake dawwame, allati la taghuru wala tanqati'u, wanda baya kafewa kuma baya yankewa. Qul ara'aytum in asbaha ma'ukum ghawran faman ya'tikum bima'in ma'in. Allahu rabbul alamin. Qala Malik, wa laysa lil musaqa, babu akan mai shayarwa, al-musaqa, an ya'mala bi ummalil mali fi ghairihi, bai halatta gare shi ya shayar, wato ya ɗorawa bayin da suke ciki, ba ya same su ba, kuma dama sharaɗi an ce a same su a ciki, ba sai da aka yi ladar a kawo su ba. Idan bayi na ciki, ka je ka samu wani aiki kuma ka ce bayin su fita su je su yi maka wancan aiki.
Gane? Bi ummalil mali fi ghairihi. Wala an yashtarida zalika ala alladhi saqahu, kuma kar ya sharɗanta haka ga wanda yake yi wa shayarwa. Qala malikun wala yajuzu lilladhi saqa an yashtarida ala rabbil mali raqiqan, kuma bai halatta ga mai shayarwa ya sharɗanta wa mai dukiya cewa bawa ya amalu bihim fil ha'iqi. Kar kuma kai mai aiki ka ce to sharaɗin za mu yi aikin nan akan rabi-rabi, ko kuma kai da biyu ni da ɗaya, ko ni da biyu kai da ɗaya, ko kaza. Sharaɗi bawan nan ko bayin nan su zo mu yi aikin da su kullum. Ai ka yi masa wayo ko? Laisu fihi hina musaqa hina saqahu iyahu, a lokacin ba sa ciki, a kawo su bayinka na can, ka kawo su mai aiki bayan an yi lada. Alasa yayi. Qala malikun wala yanbaghi li rabbil mali an yashtarida ala alladhi dakhala fi malihi musaqatin an ya'khudha min raqiqil mali ahadan yukhrijuhu min al mali. To wala qala maliku muje wala yanbaghi li rabbil mali, bai halatta ko bai kamata, an ce la yanbaghi la yajuz ga wanda yake mai shingen an yasharida ala ladhi dakhala fi malihi, ya sharɗanta wa wanda ya shiga shingensa mai aiki kenan, bi musaqatin, da niyyar zai masa musaqa, bai da iko ko bai da ikon sharɗantawa an ya akhudha min raqiqil mali ahada, ya ɗauki ɗaya daga cikin bayin wannan shinge, ya khurijuhu min al mali, ya fidda shi daga shingen. Sharaɗi mun yi akan kaza, bayan ku yana cike, to amma zan ɗauke ɗaya daga cikin, mun ce ya halatta su yi aiki kaɗan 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 ko bayan an gama tsada sai mai shinge ya ce amma sharaɗi bayan an gama fa an yi lada zan ɗauke wani in mai da shi wuri kaza. Me yasa ka yadda aka yi lada yana ciki? Yayi? Mun gane jama'a, ina ne? Wa innama musaqatul mali ala halihi allazi huwa alayhi, musaqa ta shinge malu alha'iqu, ayi ta yadda aka same ta, da bayi a ciki da dabbobi a ciki, ayi lada haka. Qala Imam Malik rahimahullahu ta'ala ya ce fa in kana sahibul mali yuridu an yukhrija min raqiqil mali ahadan falyukhrijhu qabla al musaqati. In kana so ka fidda ɗaya daga cikin masu aiki a shinge nan ko bayin nan da ka tsare su a shinge, to a fidda su kafin a yi lada, ya zama babu su a ciki, haka aka yi lada. Aw yuridu an yudkhila fihi ahadan, ko yana so ya shigo da wasu bayi, to ya shigo da su sannan a yi magana, kar sai an gama magana sannan ya shigo da su. Falyaf'al zalika qabla al-musaqat, to ya aikata hakan kafin a yi lada. Thumma lisaqi ba'da zalika in sha'a, sannan ya ba da shayarwa a hakan in yaso. Jama'a mun gane? Qala malikun rahimahullah wa man mata min ar-raqiqi, wanda aka yi lada da shi na musaka da bayi a ciki, bawa sai ya mutu, aw ghaba ko ya ɓuya, aw marida ko ya rashin lafiya, fa ala rabbil mali an yukhlifahu, kai mai gona ka kawo wani, domin Suna taimakawa mai aiki. Yanzu an yi lada da shi sai ya mutu. Kaka aikin da zai yi na taimakawa mai aikin nan babu, to ka kawo wani. Ko kuma ya kamu da rashin lafiyar da ba zai iya yin aiki ba, kai mai gona ka kawo wani. Ko kuma gaba aka neme shi aka rasa. Jama'a, muna gane karatun nan kuwa? Yana shiga, yana fita? Ai tambaya sai za ta nuna. To jama'a, babin musaqat shi ma ya ƙare. Saboda haka jama'a, mu riƙa bi don Allah muna karantawa waɗannan abuwab, suna bin juna, dukkansu amfana da juna ne. Kuna ji jama'a? Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ismi wal 'udwan. Duk wannan tun daga kan babin saya a sayar, ba ni in baka, ko ba ba, zuwa qirat, shi ma taimakon juna, ko ba haka ba, zuwa salam da ake ce salaf, shi ma taimakon juna. Aka zo kan musaqat, shi ma taimakon juna. To Imam Malik rahimahullahu ta'ala sai ya kulle wannan babi, ya ce: Bismillahir rahmanir rahim, kitabu kira'il ardi, littafin hayar gona. Nan ma taimakon juna ne. Wani ga ƙarfi, ga dabaran noma, ga kaza ga kaza, ba gona. Wani hadda shanu, ko ba haka ba? Ya danganta da irin yadda gari yake. Wani garin samun gona ka mallaka aiki ne. Akwai wani gari da masu garin suke ce min duk kuɗinka ba za a sayar maka gona a garin ba. Eh, yana nan a garin. To kaga shi wannan da yake so ya yi noma kuma Allah ya yi zamansa a garin, ai hanyarsa guda ɗaya kawai ya nemi hayar gona, tunda ya iya noman yana so ya yi. To wannan ma taimakon juna ne. Mata a fi kira'il ardi, abinda ya zo na hayar gona. Wannan babi shi ma malamai sun tattauna a kansa. A ba da hayar gona da kuɗi, alfiddatu ko alzahabu aw alfidda aw ma yaqumu maqamahuma. Ga gona ta eka kaza, kawo dubu kaza na naira ka noma bana kawai cikin. Shin me zai noma? Zai noma abin da yake nuna a wata 3 ne, ko zai noma abin da yake nuna a wata 5? Akwai bambanci ko babu? Zai noma abin da yake kashe gona da wuri? A mu manoma mun san wannan. Ko kuma zai noma abin da baya kashe gona da wuri? Duk manoma sun san wannan. To shi mai karɓar gona haya zai yi wa mai gona bayani, ko kuma mai gonar ya yi masa bayanin cewa banda noma kaza da kaza da kaza, saboda kaza da kaza yana daɗewa bai nuna ba, ni kuma ina son gonar, zan yi kaza da kaza a ciki bayan ka ɗebe amfaninka. Jama'a, muna ji? To a biya da kuɗi, zinari ko azurfa, ko da naira, ko da sefa, ko da cedi, ko da bitmark, yen ko yen na Japan da sauransu, ya halatta. Amma a ce za a biya da amfanin gonar da za a samu a wurin, haram. Ba kamar musakat ba. Ku gane bambancin musakat? Dama Za a biya ne da abin da aka samu, za a raba percentage. Amma wannan an san kuɗin da za a bayar, wancan ba san buhu nawa za a samu ba. Saboda haka za ku raba percentage ne kawai. Amma wannan da aka san zan baka kaza ka ban gonarka noma sau ɗaya, ai an san yawan kuɗin. To haramun ne a ce za a ba da kuɗin da amfanin da za a samu. Gharar.
Ba a samu ba, ba a biya shi.
Yawwa, za ga akwai matsala. To malaman fuqaha'u sun yi bayani a wannan. Imamu Bukhari rahimahullahu ta'ala ya kulla babi akan kira'ul ardi, da sauran malaman hadisai da fuqaha'ul Islam duk sun sanya babi na yadda ake ba da hayar gona. To tunda ai suna da babi, to wani yana dole akwai hukunce-hukunce da zai biyo baya, kaza halal, kaza haram. Wannan ƙarin bayani da ake nuna maka cewa abin karɓaɓɓe ne a gun malaman sunna. Allah sa wannan shimfiɗar ta amfana. Sannan akwai kira'u na wuri don a yi kiwo. Ka bar gonarka bana saura, domin abin da yake fitowa a gonar na ciyawa, dabbobi suna cin irinta, sun fi son irinta. To sai ka ce, to yanzu ga gona ta na batta saura da ciyawa a ciki, a nawa za ka karɓa haya ka yi kiyo? Cinye ciyawar kakaf yadda kake so duka, yayi, ya halatta. Sannan ka ba da hayar gida, kaga ba sai an faɗa ba ko? Ka ba da hayar shago, ba sai ka faɗa ba. Shi ma tun da an san nawa za a biya, kuma an san kwana kaza za a yi a mako-mako, a wata-wata, a shekara-shekara, an sani. Shi ma da za ka ce ba ni hayar shago, amma zan biya ka ne da ribar da zan samu idan wata ya ƙare. To ai yayi kama da wancan da yake zai biya da abincin, wa illa fala. Jama'a mun gane ta. حدثنا يحيى عن مالك عن ربيعة بن أبي عبد الرحمن عن حنظلة ابن قيس الزرقي عن رافع بن خديج أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى عن كراء المزارع. Wannan hadisi na Rafi' ɗan Khadij, an ce yayi makuwa, yayi ɗimuwa. Usiba bil wahmi, usiba bil wahmi. Yace Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana kira'ul ardi, hayar gona ko hayar fili. Ayi wani amfani za ce ana taro, akwai da suke barin fili su kewaye da kaza da kaza, a zo a yi harka kaza, a biya kuɗi, awa kaza, kuɗi kaza. Mun san halal ne sai in an yi abin da Allah ya haramta. To ai ko gonar ce, in ka shuka abin da Allah ya haramta, ai haramun ne a baka, in ka sani, in me bayarwan ya sani. To wannan ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana. Qala Hanzalatu, Hanzalatu da yaji wannan, fasa'altu Rafi'a ibn Khadij bil-dhahabi wal warqi. Qala fa amma bil-dhahabi wal warqi fala ba's bih. Sai ya ce wannan magana ai ana nufin inda Aka yi kira'ul ardi da rudi a ciki, kaman aka ce da amfanin gonar za a biya, bisa bayanin da muka yi. Wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana irin wannan ne, haka malamai suka fahimta. Saboda haka abin nan Hanzala ya ce na tambayi Rafi' ibn Khadij, ya ce amma da zinari da azurfa, to zinari da azurfa kan ya halatta, amma ba da amfanin gonar za a biya ba. To zinari da azurfa wa ma yaqumu maqamahuma, yana zama yana fahimtuwa, fala ba'sa bihi. Wannan ita ce fahimtar jumhur, amma wasu malamai suna kawowa hadisin Rafi' ibn Khadij kuma su haramta kira'ul ardi da wannan hadisin, ba sa bayani, sai a ce to ya hada duka. Amma dai fahimtar jumhurul fuqaha, ya halatta ka ba da kira'ul ardi, ka ba da zinari ko azurfa ko abin da zai tsaya matsayinsu. Alsa an gane. وحدثني مالك عن ابن شهاب أنه قال: سألت سعيد بن المسيب عن كراء الأرض بالذهب والورق، فقال: لا بأس به. Ba laifi, أي يجوز. وحدثني مالك عن ابن شهاب أنه سأل سالم بن عبد الله ابن عمر عن كراء المزارع، فقال: لا بأس بها بالذهب والورق. Yayi. قال ابن شهاب: فقلت له: أرأيت الحديث الذي يذكر عن رافع بن خديج؟ فقال: أكثر رافع، ولو كان لي مزرعة أكريتها. Dan Ibn Shihab ya ce, nace shin ba za ka duba hadisin Rafi'u dan Khadiji ba da ya ce Annabi ya hana? Yace a'a, na gan shi, Rafi'u ibn Khadij ya yawaita makuwa ne, ya yawaita makuwa. Da ina da ƙasa wurin shuka, da na ba da hayarta. Me yake nunawa? Halal ne, don ba zai yi abin da yake haram ba. Ba ma ya ce ya halatta ba, da ina da gona ta shuka da na ba da hayarta, saboda tsananin halaccinta da na fahimta. Ya zauna. وحدثني مالك أنه بلغه أن عبد الرحمن بن عوف تكارى أرضا. عبد الرحمن بن عوف kun san billionaires ne ko billionaire ne, daga cikin miliyoniyoyin masu kuɗi a cikin sahabbai, wanda abinsa abin mamaki. Kuma kun san dai da farko ba shi da kwabo, an yi roƙon ma a bashi abin da zai zauna da gida da mata da jari da gona. Ya ce: "Barakallahu fi malikum wa ahlikum, dulluni ala suqi, dulluni." Ya ce a nuna masa kasuwa. Ya fara kasuwanci da sunan Allah, sai da ya zama sarkin kuɗi a lokacin, a wannan lokaci. Ya ce takara ardan, ya yi hayar wata gona, falan tazal fi yadaihi bi kira'in hatta mata. Kaga dai bai rasa kuɗin saya ba, amma la'alla an rasa mai sayar masa, ko ya rasa wanda zai sai da gonarsa balle ya saya, ya ci gaba da karɓar mai haya. Qala ibnuhu: fama kuntu uraha, Illa lana min tuli ma makathat fi yadayhi hatta zakaraha lana inda mautihi. Ɗansa sai ya ce, ban kasance ina zato ba, uraha, ina zaton ta ba, ban kasance ina zaton wannan gona ba, illa lana, face ina zaton tamu ce, min ɗuli ma makasat fi yadaihi, saboda tsawon daɗewar da ta yi a hannunsa yana nomawa yana biya. Hatta zakara halana inda mautihi, har ya ambata mana lokacin da kwanansa suka ƙare, daga cikin wasiyar da ya yi mana ya ce akwai gonar da yake haya, ba kowa ne ya san cewa gonar haya ce ba, saboda haka ina faɗa muku ta haya ce, kar ku ce za ku je ku gada, ai ta rikici. Fa'amarna bi qada'i shay'in, sai ya ce mana mu je mu biya wani sauran kuɗi, kana alaihi min kira'iha zahabin aw wariqin, ya ce ku je ku biya sauran kuɗin hayar da ban biya ba, ku biya da zinari, in ji mai riwaya, ko kuma ku je ku biya da azurfa. Mai riwaya ya yi kokonto, shin ku je ku biya da zinari haka ya faɗa, ko ku je ku biya da azurfa? Yayi. Haddathani Malikun an Hisham bin Urwa an abi annahu kana yukri ardahu bil-dhahabi wal wariqi. Hisham bin Urwa daga babansa ya kasance yana karɓar haya ya biya kuɗi zinari ko azurfa. Wasu ila Malikun an rajulin akra mazra'atahu bi mi'ati sa'in. An tambayi Imamu Malik rahimahullahu ta'ala labarin mutumin da ya ba da hayar gonarsa akan sa'i 100 min tamrin, na dibino, aw ma yakhruju minha min al-hinta, ko kuma zai biya da abin da yake fita daga gonar in an noma an samu, aw min ghairi ma yakhruju minha, ko kuma daga wani abin da ba daga gonar ya fita ba, zai je wata gonarsa ne in ta nuna ya ɗebo ya biya da wannan. Fakariha zalika, sai ya ƙi wannan. Saboda me? Waɗannan ya biya da abin da za a samu a gonar, mun an soke wannan. Ya biya da gonar da ba a san tabbacin za ta yi ko ba za ta yi ba, ita ma an hana wannan. Amma bi mi'ati sa'in min tamrin ya halatta. Ma yaqumu maqamal zahabi wal fidda, kayan kuɗi ya halatta. Ga sa'i kaza na dibino, ka bani hayar gonarka, ai kaman ka ban kuɗi ne. In ba na son dibino sai in je kasuwa in karɓi kuɗi. A fili yake. Jama'a, mun gane wannan? To wannan babi ma ya ƙare. Allah taimake mu. Akwai babi babi da yawa da suke da alaƙa da wannan, irin su ijara, zo ka yi min kaza in baka kaza, ko baka ba? To sai ya tsallake ya tafi shuf'a. Shuf'a daga shafu'u ne, ash-shaf'u wal witr ko wal watr. Wannan kuma babi ne mai muhimmancin gaske shi ma, domin in aka sai da abu ba a tuntuɓi wanda ya kamata a tuntuɓa ba, to ya samu daga baya ya ce dole shi zai saya, wanda aka sayarwa ciniki bai yi ba, ni ya kamata in saya. To shin Waye yake da irin wannan iko cewa sai shi ya kamata ya saya, wanda aka sayarwa ciniki bai yi ba? Waye mai wannan iko? Za mu yi bayani insha Allah ta'ala, amma dai mun san cewa wanda suka yi musharaka akan abin banda makwabci. Ya halatta kuma yana da kyau da mu'amala mai kyau, in za ka sai da abu ka faɗa wa makwabcin wurin, ka faɗa wa makwabcin wurin, saboda kar ya zo kawai ya ga an canja mallaka, ya ga a madadin wane yanzu wane na ga yake zagaya wurin nan. Shi kuma haƙƙin makwabtaka ba haka ba ne. Amma fa duk da haka bai da ikon warware ciniki ya ce sai shi zai saya a Malikiya. Kuma wannan ya je har Supreme, daga kotuna har ya je Supreme Court a Najeriya, amma aka tabbatar da wannan hukunci na makwabci ba shi da ikon kama shufa, saboda Najeriya mazhabar Malikiya muke bi. Wannan kuma shine daidai, shine ɗaure abu da igiya, babu kotun da za ta iya warwarewa. To akai ake tafiya. Wannan bayani ya fito daga sakataren majalisar malamai na ƙasa, She Alhassan Aliyu Sange, kuma lauya ne, kun sani, a cikin manyan lauyoyi. Kuma har ma na taɓa karɓar kwafin bayanin da na ce ina son yadda aka yi wannan hukunci ɗin, saboda mu ƙara ƙarfafuwa da hujja ta fatawa a kai. Don sau da yawa za a zo ana ce maka ya makwabci ma yana da shufu'a. Na'am, akwai inda aka rubuta, amma ba mu aiki da shi. In an zo aiki da wannan ake aiki. Jama'a, mun gane ko akwai masu barci? Babu? Allah ya sa, Allah taimake mu, Allah ya ba mu ikon fahimta, ya ba mu ikon nazari, kuma ya ba mu ikon aiki da abin da muka fahimta. Akwai mai tambaya? Da kuma salam da na farko.
Aka yi karatu babin na farko ya yi jawabi akan hadisi wanda yana nuna bai halatta a yi kasuwanci ba. Da aka kawo magana Abdurrahman ɗan Auf akan cewa yana hayan wata gonar da ƴaƴansa ma wasu ba su ma san ta da haya ba ne, yake zo yi mai wasiya. Sai nuna a ɗauki wani abu ma a je a sake fara don a ƙara halartar da cewa ana karɓar kuɗi don hayan wannan gona. Sannan na biyu, abin da na fahimta a karatu mana.
A abin da ka fahimta sai ranar tambaya. Ka gane, ka faɗa mana ranar, za mu yi ka lada. Amma idan akwai tambaya ka yi, amma abin da ka fahimta, insha Allah rana ta yau za mu tambaye ka kuma za ka yi bayani. Akwai na nan haka. Bismillah. Na'am.
Wani ne ba wa yake ba wani aron gona, aro.
Aro, ariya ya halatta nan ma.
Aro ne.
Ya halatta.
Amma idan kaka ta je da idan wani abu kai wa wannan wanda ba shi aron.
Eh, a matsayin
Yana ba shi da kawai kyauta. Ba da
illa dai ba zakkarsa ce ba, to ya kyauta in yi haka. Ya ce mana wani mutum ne aka ba shi aron gona, idan ya gama noma ya samu amfani, in ya ji daɗi sai ya ɗauki wani abu daga cikin amfanin gonar sai ya baiwa wanda ya ba shi aro. Ya halatta.
Karanta wanda aka ba shi bashi wani biya yana iya ba da ɗan wani abu.
Eh, wannan bashi ne ma, balle wannan kyauta. Kaga ya halatta ko bashi ne ma, in dai ba a yi sharaɗi ba. Ko yawa an baka, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya karɓi bashin korancan ƙaramin raƙumi, ya zo ya biya da ƙato. Har sahabbai suka yi tambaya ce, a ai wannan daidai kenan.
Malam, kamar ya ce in zakka ce.
Eh, a ba zakka ba zai bashi ba sai A to kuma babu cancanta daban.
Ta cancanta ba.
Ai mai yin wannan ya ɗauka komai dukiyarsa zai bashi. Ba ka ake yi ba, saboda gonarsa ce, la'alla yana tsoro kana sake kana ƙwace. Ko akwai wannan a ciki, amma ya cancanci zakka.
Aka zo raba zakka, zai iya shiga cikin waɗanda aka ba shi zakka bana, baɗi kuma a cire shi misali. Ya san cewa zakka ake ba shi, ba dole kullum sai an baka ba ko? Wata ran an samu wanda ya fi ka buƙata. Zaka ne? Yawwa, to kaga sosai inda ya cancanta ƙwarai da gaske. Ga wani can.
Ya ba da gonarsa a matsayin haya, in aka ba shi kuɗi ya karɓa, sai ya ba da sharaɗi cewa a gefen gonar na akwai wasu abu da suke fitowa kamar su ciyawu ko kankana ko wani abu dai mai amfani ko su irin su yaɗiya, amma sun kar ka taɓa ni su.
Nawa ne.
Ko nawa ne. Ya halatta a yi wannan sharaɗi?
Ya halatta. Ya ce ko akwai gyauran yakuwa ko alayyahu akan iyaka za su fito, waɗannan karkash tsare su, suna min amfani, imma amfanin da suke min suna nuna min iyaka ko kuma ina amfani da su, to ya halatta a yi wannan sharaɗi ga mai karɓar hayar gona.
Yana ɗiban zoɓo.
Yawa soko misali. Na'am, to na ƙarshe.
Tambaya na shi ne, mutum da ya ba da hayan gona da adadin shekaru kamar
4.
Daga baya sai buƙata ya taso masa, sai ya je ya samu wannan akan ya ƙara masa kuɗi, sai ya yi.
Za ƙara masa kuɗi akan yaya?
Ƙara adadin shekaru.
Oho.
Sai ya nuna kamar baya da dama, sai je nemo wani ya ba shi kuɗi adadin shekara 4 da ƙari don ya mayar wa wancan ba tare da ya nemi.
A bai halatta ba, bai halatta ba. Wato da ya ba da hayar gona shekara 2, da ya ga misali, da ya ga cewa ya tashi buƙatar ƙarin kuɗi, sai ya je ya ce to da Allah ka ƙara min wata shekara, ka ƙara min kuɗin wata shekara 2 su zama 4. Amma ya yadda ya karɓi wancan, an ba shi ya yadda, to sai ya ce a gaskiya ni ba ni da halin in ƙara maka kuɗin shekara 2. A madadin ya haƙura, sai ya je gun wani mutum da zai ba shi kuɗin shekara 4. Haramun ne ya warware wannan ƙulli da suka yi da wannan ɗan uwa nasa.
Kenan ba zai zama kamar iƙala ba.
A ba iƙala ba ne. Eh, ba iƙala ba ne wannan. Zai iya roƙonsa, yawwa, roƙo kuma ya yadda kenan. Zai iya roƙo, a ce da Allah a taimaka min, kaza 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 kaza. Tunda ba za ka iya ba ni kuɗin shekara ta 2 na gaba ba, to don Allah ka taimake ni in mayar maka kuɗinka.
Baiwa mai biyan.
In baiwa mai ba da shekara 4. Eh, kai ban yadda ba, ba bai yadda ba, haramun ne a warware. In ya yadda kuma haƙƙinsa ne.
Aka ramar da ƙarshen tambayar shi ne, idan ya ce sai a ƙara mishi saboda a yanzu idan ya je nema ba zai samu kamar yadda ya karɓa ba. Misali ya karɓa a 10,000 goma, sai ce sai dai za a ba shi a 5,000. Hakan kuma ya halatta shi wanda ya karɓi hayan.
A ya za a ƙara masa na gaban shekarun gaba?
A'a, shi wanda ya karɓi hayan kafin ya yarda ya mayar.
Eh.
Ya ce
Oh, sai ya ci riba. A to ai mun yi magana, in ya zama shin iƙala sabon ciniki ne ko tabbatar da tsohon ciniki ne? Ba mun yi wani a malikiya? In haka ne, idan sabon ciniki ne sai yadda kasuwa ta yi. Mun yi wannan ai. A ganin in ya zama iƙala, to in an ɗauka sabon ciniki ne, to sai yadda kasuwa ta yi. Amin.
Malam, a nan wanda ya ba da aron gonarsa.
Na'am.
Ya bayar, to wanda ya baiwa ɗin, shi kuma sai ba wani, amma sai bai gaya masa ba. Ya halatta?
Mun yi a nan.
Na?
Mun yi a nan. Ya ce, ka ba da gonarka haya. A aro, o aro, o aro ba haya ba? O, ka ba da gonarka aro ga wani, sai shi kuma kawai ya baiwa wani aro.
Bayan kuwa bai gaya maka ba, haramun ne wannan. Amma in haya ne ya halatta. Kuma sharaɗin da aka yi da kai shine akan wancan. In haya ne, ka karɓi haya akan 10,000, cewa banda kaza, banda kaza, banda kaza, banda kaza. Kawai da kaje sai wani ya ce, da Allah ina son hayar wurin nan. Ya ce, "Ah, yanzu na karɓo shi a 10,000, amma ga sharaɗi kaza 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 kaza, banda kaza." Sai zo na karɓa a 15, kuma zan kiyaye waɗannan sharuɗa. Ya halatta, mun yi anan. Ya ci riba, kamar ya siyo ne ya sayar. Jama'a mun gane? To shikenan. Sallallahu alaihi wasallam.
اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما برحمتك يا ارحم